الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، فكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Wale da ke sabuwar anguwan Domi Esloda, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa, karatu a littafi mai taken Alfaqihu wal Mutafaqqih, littafi mai taken wanda ya fahimci addini da wanda yake so ya fahimta, wanda wannan cikin ikon Allah a yau insha Allah ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna bayani ne wato ainihin ababi da ke ishara akan hukunci na amfani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da inda hadisi ya tabbata daga bakin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ya kamata al'umma su ɗauke shi kuma su yi koyi da shi. A satin da ya gabata mun yi ishara akan wannan. A wannan sati insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan wato ainihin hukunce-hukunce ɗin in Allah ya yarda. Satin da ya gabata mun karanta babi ne da ke magana akan wato ainihin wasful khabar alladhi yalzamu qabuluhu wa yajibu al'amalu bihi, labari wanda ya zama wajibi a karɓe shi kuma a yi aiki da shi. Yau za mu yi babi da yake magana babu ausafi wujuhi sunani wa na'utiha, babi da dai magana akan siffofi na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda yanayin siffa da riƙon aiki da su yake. Idan lokaci ya bar mu, muna so mu ɗan ƙara haske akan tunatar da juna akan hukuncin wato ainihin fuskanta ko mu'amala da ɗan bid'a wanda bid'arsa ta fito fili, me hukuncinsa a shari'ar musulunci insha Allah. Na hukuncin bid'an ɗan bid'a da mu'amala da shi wanda bid'arsa ta riga ta yi naso, ya zama ne yana ɓatar da mutane, malamin sunna mashahuri ko malamin sunna wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa al'umma suke jin maganarsa, kuma yana mu'amala da irin waɗannan mutane, me hukuncin abun a shari'ar musulunci, kuma yaya musulunci ya kalli irin waɗannan ababe a tafiyar sunna? Shin Yayin tsarin yake yayin da ya kasance malami dan bid'a ne kuma bid'arsa tana naso, abin nufi a bid'ancin har ya kai ma yana iya shigar da su wasu ciki. To yaya tsarin zamantakewa tare da shi yake? Wannan insha Allah ta'ala za mu yi takaitaccen bayani, sannan kuma mu ji menene hukuncin ta'aziyya. Shin ta'aziyya ibada ne ko al'ada ne? Zaman makoki ibada ne ko al'ada ne? Kazalika shin zaman wato ta'aziyya wa mutum mustahabbi ne ko wajibi ne a shari'ar musulunci? Saboda mutane har yanzu suna buƙata a fahimtar da su addini tukunna. Idan da dai kasance wani uzuri ya sa wani ɗan uwa ko makwabci Allah ya masa rasuwa, sai ya kasance baka samu dama kai masa ta'aziyya ba ko dan mantuwa, wani sai kaga ya fara gaba da kai. Haka na faruwa. To shin wannan ta'aziyya din wajibi ne a shari'a da Allah ya kallafa wa al'ummar musulmi, ko kuma mandubi ne, mustahabbi ne? Abin da yake wajibi shine ake kallon laifin mutum akai idan bai yi ba. Amma yau mutane sun ɗauki wannan al'amari sun mai da shi kaman addini, sun mai da shi wajibi, dole ne kawai in wajen aiki ya haɗa ku dole ne ka masa ta'aziyya, ko da wasu sun yi to suna ganin ba su ɗauke musu ba. To wannan insha Allah ta'ala za mu kwankwasa wannan da ƙofar ilimi mu ji yaya abin yake. Allah ya mana jagoranci. Bari mu ɗan taɓa karatu a littafin insha Allah ta'ala, daga nan sai mu koma kan bayananmu. Babu ausafi wujuhi sunani wa na'utiha. Babi da dai magana akan siffofi na sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da yadda manzon Allah yake siffanta abubuwa, wanda wani lokaci yakan kawo siffan abun a fayyace, wani lokaci kuma a dunkule. Malai ce kad madal kalamu fil isnad, magana ya riga ya gabata akan isnadi, wal kalamu ha huna fil matn. Yace magana da damu yi a nan wajen akan matani ne. Akwai bambanci tsakanin isnadi da matani a hadisi. Lokacin da ka zo ka ce haddasana Yahya an Malikin an Ibn Shihabin an Yahya, masalan kace ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine isnadi daga inda ka tsaya. Lokacin da kace la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, wannan shine ake kiransa da suna matani. Gundarin maganar da manzon Allah ya faɗa shine matani. Abubuwan da ya shafi silsilan waɗanda suka ji zancen har zuwa kan manzon Allah sunansa isnadi. Ina ba ta an gane ai. Sai ce wa jumlatuhu anna fi sunani rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam mithla ma fi kitabillahi min alhaqiqati wal majaz. Abin da ya shafi hadisan manzon Allah yadda suke zuwa a Qur'ani, akwai abubuwa waɗanda suke zuwa a haƙiƙa a bayyane da kowa ya karanta zai iya ganewa. Wal majaz, akwai wanda yake bukatan amma bayani, to haka ma a sunnan manzon Allah haka abin yake. Wal khas, akwai abin da yake keɓancacce. Wal am, akwai abin da yake na bai ɗaya a sunnan manzon Allah. Wal mujmal, akwai abin da yake a kunshe a waje guda. Wal mubayyan, akwai abin da kuma yake a bayyane. Wan nasikh, akwai abin da aka shafe. Wal akwai abin da yake wato ainihin shafeffe, wato ainihin tabbatacce. Wal mansukh, akwai kuma abin da aka shafe shi. Yace wa nahnu nuridu min kulli ma'ana zakarnahu. Yace a nan wajen za mu ambaci dukkanin wani abin da muka faɗe shi shay'an kan wani abu yustadallu bihi ala ma siwahu, wanda ake kafa dalili da shi akan waninsa. Insha Allah, ya ce Allah ya yarda. Sai ce fa min al majaz, yana daga cikin majazi hadisin da ya inganta, ma anba'ana Abul Qasim, abin da Abul Qasim ya ba mu labari, Ali ibn Muhammad bin Yahya as-Sumaisadi bi Dimishqa.
Anba'ana Abdul Wahhab ibn al-Hasan ibn al-Walid al-Kilabi anba'ana Abu al-Hasan Ahmad bin Umair bin Yusuf bin Jawsa anba'ana Yunus bin Abd al-A'la anba'ana Abdullah bin Wahab anna Malikan akhbarahu. Yace lalle Malik ya bashi labari. Kala Ibnu Jawsa, Ibnu Jawsa yana fada, wa anba'ana Isa bin Ibrahim al-Ghafiqi qala anba'ana Abdurrahman bin al-Qasim haddathani Malik. Yace an Yahya bin Sa'id qala, ya ce sami'tu Abul Hibab, na ji Abul Hibab Sa'id bin Yasar yaqul, yana cewa sami'tu Aba Hurairah yaqul, na ji Aba Hurairah yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce umirtu bi qaryatin ta'kulul qura. Yace hakika Allah madaukakin sarki ya halatta mini, ya bani, ya mallaka mini wato ainihin wani alƙarya wanda wannan ƙarya, wannan alƙarya ko wannan ƙauye ta'kulul qura tana cinye garuruwa. Yaquluna, ya ce sai suka ce Yathriba, ita ce Yathriba, wahiyar Madina, Madina kenan. Abin nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari ne akan cewa Allah madaukakin sarki ya halatta masa wato ainihin Madina ta hanyar da Madina Allah madaukakin sarki a cikin ta yasa addini za a yada shi. Saboda haka duk garin da suka tunkara da yaki sai sun cinye wannan garin. Ina fata an gane ai. To shine yake magana akan cewa wahiyal Madina, ita ce Madina. To kaga lokacin da ya ce umirtu bi qaryatin ta'kulul qura, Allah ya mini umarni, ya halatta mini wani ƙauye wanda tana cin garuruwa, wata birni da take haɗiɗiya garuruwa. To ya za ka yi ka gane wannan magana? Gari na cin gari ne, ci na baki. Kaga wannan ana nufin majazi ne, ba ana nufin cewa ita Madina za ta cinye sauran ina garuruwa, ba ana nufin za ta ci su da mene, da yaƙi, za ta ci su wajen samun nasara, shine abin da ake nufi. Sai ce tamfin nas kama yanfil kiru khabas alhadid. Yace wato ainihin ita Madina tana rairaye mutane, tana tankaɗa munafukai da mutanen banza, kamar yadda ka san wato ainihin ƙira, mai ƙira yake mene, yake goge tsatsa a jikin me, a jikin ƙarfe idan an kai masa. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki sai sa wa Madina albarka. Duk wani munafiki kusan Allah madaukakin sarki ya ishara a kansa, sai daidai daga cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam har yake fada, yake da Allah madaukakin sarki ke gaya masa wa man hawlakum min al-arabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'azibuhum marratayn. Allah ya ce daga cikin waɗanda suke zaune da kai a garin Madina akwai waɗanda suke munafukai ne, maradu ala nifaqi, sun kware, sun kai makura wajen iya munafurci. Saboda haka la ta'lamuhum, baka iya sanin su, nahnu na'lamuhum, mu muka san su. Amma Allah ya ce sanu'azibuhum marratayn, da mu musu azaba kala biyu. Sun mai ruduna ila azabin alim, sama sa'an nan a maida su zuwa ga azaba mai girman gaske. To munafiki sharrin sa na da yawan gaske. Kaga shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ishara, munafukan kala kala ne. Akwai munafiki wanda yake munafunci na kafirci, nifaqul itiqadi kenan, wanda kai zai kafiri ne, zai ɓoye munafurci da musulunci yana tare da ku, amma kuma a gefe guda me yana cutar da musulunci din, wannan kafiri ne kai tsaye. Akwai nifaqul amali na aiki, wannan baya kai mutum zuwa ga kafirci, sai dai ana jima mutum tsoron idan ya mutu akan wannan zai tafi wuta. To daga cikin masu nifaqul itiqadi akwai su ne wanda manzo Allah ya magana ya ce cikin waɗanda suke zama a gabana, manzo Allah ya ce akwai mutum kusan 12 wanda suke munafukai ne. Munafukai ne kuma suna zama a gabansa, yana ilmantar da su, yana koyar da su. Kuma manzo Allah ya san su, amma kuma mene, sai ya mu'amalance su da yadda suke. To idan ka samu mutum ya zamo jan munafiki ya kware, to mu'amalance shi ta yadda yake. Manzo Allah bai faɗi sunansu ba. Wa Huzaifa bin al-Yaman ya gaya masa, ya ce shine da wane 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 da kake kallo duk munafukai ne. Huzaifa bin al-Yaman, Umar bin Khattab bayan rasul manzon Allah ya zo ya same shi ya ce masa ka gaya mu wayannan mutane, ya ce ba zan iya fasa sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma shi ya san su. Masu a zaton su cewa ba su san cewa manzon Allah ya san su munafukai ba ne, haka kuma suka mutu cikin munafuncin su suka tafi wuta. Yawa, saboda haka shi yasa mu guji munafurci, mu guji cin kafa. Yawa, mu guji munafunci, mu guji cin kafa. Yau Ahlus sunna sun zama cikakkun munafukai a wasu lokuta.
Wasu daga cikin Ahlus sunnan munafukai ne na kin karawa. Mutum zai zo ya zauna ya karantar da mutane, ya karantar da aqida. Mutum ne zai saka littafi ya karantar da mutane, yana karantar da aqida, ya shafe awa ɗaya yana koyar da mutane hanyar da za su bi Allah, su kare hakkin Allah, su kare hakkin manzon Allah. A cikin awa ɗayan nan rankata kaf ya kare hakkin Allah ne, ya kare hakkin manzon Allah ne. Sai a cikin minti 3 na cikin awa ɗayan sai yayi kuskure akan baki. To sai su kama wannan bakin, sai su fara yawo da shi, wu yayi kuskure, yayi kaza, yayi kaza, ai jahili ne, ai wane ne wane ne. Yayi awa ɗaya yana kare hakkin Allah da hakkin manzon Allah. A cikin saƙon 3 ko a cikin minti 1 yayi kuskure bisa wato ainihin saɓani mai sabakul lisan na bakinsa, ko kuma iliminsa bai kai ba. Wannan ma ba aibi ba ne dan iliminsa bai kai ba, amma me ya zauna yayi? Ya kare hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Shin manzon Allah da ya zo larabci ya koya mana ko kuma addini ya koya mana? Inda Allah madaukakin sarki buƙata yake zalla a koyi larabcin, da me zai yi? Zalla larabcin da ya turo manzon Allah ya zo koya mutane su tafi. Amma sanin larabcin ba shine mafi a'ala ba. Dan kuwa inda zaka mutu baka san larabci ba, Allah ba zai tambaye ka akan wannan ba. Da zaka mutu baka san addini ba fa. Shin akwai aya guda ɗaya da Allah madaukakin sarki ya ce kar ku mutu illa wa antum ta'rifuna lugatal arabiyya? Kada ku kuskura ku mutu ba sai kuna fahimtar yaren larabci? Wallahi babu. Abinda Allah madaukakin sarki yake faɗa mana shine fala tamutunna illa wa antum wa ma khalaqatul jinna wal insa illa. Wallahi dun jin larabcinka, ko kai ne Imrul Qaisi, ko kai ne Labid bin, wato ainihin ko kai ne Labid, ko kai ne Zuhair wajen jin larabci, kai ko kai ne Farazdak a dolar Umayya, ko na rantse da Allah ka mutu wallahi baka san Allah ba. In kana tafiya na haul wadi yana fita a jikinka, in kana tafiya fi'ilin mudari ne yake binka a baya, wallahi ka mutu baka san Allah ba, wuta zaka tafi. Yawa, saboda haka Ahlus sunna ku daina yaudaran kanku, ku zauna ku koyar da mutane addini kawai, ku cire munafurci a cikin zuciyarku, ku cire munafurci a cikin zuciyarku. Ba wani dan da ya taso yana karantarwa a dare ɗaya zama gwani, babu shi. Duk wanda kaga ya fara wallahi da kuskure ya fara, kafin aka kai matakin ba zai kuskuren ba. Ba haka ba ne malam? To amma saboda bakin munafurci da zunzurutun hasada, saboda ka san hasada ta ƙare a gindin malamai a yau, cin kafa ta ƙare a gindin malamai a yau, rashin son ganin wane a ce ya fi mu ko kuma ya taso ya ƙare a gindin malamai a yau. Baya ma malaman sunna wasu daga cikinsu, sai dai Allah ya shirye su kawai. Ba za su fito suna kallon iya bakin ƙoƙarin da wani ɗalibin ilimi ke yi wajen karantar da al'umma da kuma dasa sunna, ba za su taɓa fitowa su yi magana a kansa ba. Sai ka gansu can a wulaƙance suna bibiyan wani mene, wani yaro ɗan bid'a wanda bai wuce jikansu ba, suna bibiyansa, suna ƙoƙarin shiga babban rigansa, suna sunkuyawa, suna gaisawa da shi, wanda bai kai wannan ɗalibin ahalin sunnan ilimi ba, bai kai shi fahimtar addini ba, bai kai sanin ya kamata ba. Su malaman bid'a sun riga sun tura ku da jikokinku, sun bai da su su ne sa'o'inku, saboda ci baya, ci baya. To babu fahimtar addini. To alhamdulillah, abin da nake so matasan Ahlus sunna su gane shine, duk lokacin da ka tashi wani aiki kai dan Allah, ka cire alaka da wani malami magana sai wani malami ya yabe ka. A lokacin da wannan rubabbun malaman suka lalace, to wallahi ka rabi mutum ma ci bai ne a wajenka. Ya lalace ne ɗauki hoto da dan da mene da dan Kannywood, dan fim din Hausa, wai malamin addini wanda yake hawa minbari na Ahlus sunna yake koyarwa har ya kai mataki na professor a addini, wai shine zai zo wai ɗauki hoto da mene, da shugaban masu shirya fina-finan Hausa. Me kake isarwa? Kana isarwa da abin da yake kai daidai ne. Kai malami ne jagora, shi ma malami ne, shi ma menene, shi ma daidai ne abin da yake kai akan fanninsa. Yawa. Kai malam, ko fa hoto ba haramun ba ne ma. A barnan da hoto take haifarwa a wannan lokacin tsakanin malamai da mutanen banza, ya kamata a haramta ba hoto ma kai. Ya kamata hoton ma ta zama haram, ballantana haramun ne. Ka ɗauki hoto da ɗan Kannywood, ka ɗauki hoto da baƙin ƙasamin ɗan bid'a malami mai batar da mutane, duk wani sako ke isarwa cewa abin da suke kai daidai ne, sabanin fahimta kawai ya raba ku. To wannan ba shine aikin malaman. An zo ana magana su ce ana zagin malamai. Me zagin malaman da aka yi? Me zagin malaman da aka yi? Yawa. Su malamai kenan za su iya faɗa wa mutane gaskiya, su ba za a gaya musu ba. Yau malamai sun ɗauka duk wani hadisi da zai zo yi aiki To nan hadisin na aiki ne akan mutanen da suka sa su a gaba suna gaya musu. Amma su ma aikin hadisin bai kamata ya aiki akan su ba. Wannan fa shine rayuwar da ake ciki mala. Wannan shine rayuwar da ake ciki. Ku gada wa mutane su guji duniya, ku ku zo ku tafi mene? Ku tafi yawon duniya ku. A'a. Ni na kasa gane wani irin addini suke yi ne. Yawa. Ku gaya wa mutane su yi tsantseni da duniya, su guji duniya, ku kuma a lokacin ku zo ku fita yawon duniya. Kaji ɗaya? Ku gaya ma mutane su fidda zakka, su yi sadaka, su yi kaza, ma ku dukiyar ku duk ba na wannan ba ne. Wannan irin rayuwa ne wannan. Yawa. So saboda haka dole ne a dinga nasiha wa malamai, dan idan malamai suka lalace akwai matsala. Akwai matsala. Dole a dinga musu nasiha. Yadda da ka sa ɗalibanka ka musu nasiha a gaba, kai ma dole za a samu wanda za su maka nasiha. Yawa. Saboda addinin nasiha. Dan yau ka zama professor ko kai Dakta ne ko kai wato ne kana da digiri ko kana da masters ko kai Sheikh ne, baya gwada cewa shikenan ka fi ƙarfin an gaya maka gaskiya. Baka fi ƙarfin wannan ba. Yawa. Saboda haka wannan shine matsalolin da muke ciki. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Allah ya fahimtar da mu addini. Malam ya ce qala Yunus, Yunus ya ce qala lana Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ce qultu li Malik, nace wa Malik, ma ta'kulul qura, ya take cinye garuruwa din? Qala ya ce tuftahul qura, tana buɗe garuruwa. Daga Madina aka dinga buɗe garuruwa daban-daban har suka zama mene? Garuruwa na musulunci. Hadisi na gaba ya ce an ba'ana Ali ibn Ahmad bin Umayr bin Umar al-Maqri, an ba'ana Isma'il ibn Ali al-Khatti, an ba'ana Abdullah ibn Ahmad bin Hanbal قال سمعت أبي يقول في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم. Yace na ji babana yana faɗa daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa, wato ainihin na ji yana faɗa daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana faɗa umirtu bi qaryatin ta'kulul qura, ya ce an mini umarni da wata alƙarya wacce take cinye wato ainihin garuruwa. Kale ya ce tafsiruhu, ma'anan wannan shine, wallahu a'lam, Allah ya barwa kansa sani. Taftahul qura, tana buɗe garuruwa. Futihat Makka bil Madina, an buɗe Makka ne lokacin manzo Allah yana Madina. Wa ma hawla al Madina biha, duk abin da ke gefen Madina an buɗe su ne daga garin Madina aka shirya yaƙin, aka ji ko shirya buɗe garin ko wa'azin. Yace la annaha ta'kulu aklan, ba wai cewa tana cinye ta cinyewa ba, innama tuftahu alqura bil Madina, iyaka ana nufin cewa ana buɗe garuruwan ne daga Madina. Ina fata an gane ne. Yace qultu, sai nace qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, umirtu bi qaryatin, an min umarni da wani gari, ala ma'ana umirtu bil hijrati ila qaryatin. Yace ai yana zuwa da ma'ana na cewa an mun umarni in yi hijira zuwa ga wani gari, kuma ya hijira. Wa qawluhu ta'kulul qura, batun sa na cewa tana cinye garuruwa, bi ma'ana ya akulu ahluhal qura, ma'abuta wato ainihin wannan garin suna cin wani gari da yaki. Qala kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa daraba Allah mathalan qaryatan kanat aminatan, ay ya'ni qaryatan kana ahluha mutma'innin. Da Allah madaukakin sarki ya ce ka buga musu misali akan gari wanda yake wato ainihin aminatan, garin amintacce ne. Me ake nufi? Garin yana amintuwa ne haka kawai? A'a, mutanen garin ne suke zaune lafiya. Ai mutanen garin amintattu ne. Wa kana zikrul qarya fi hadha kitabatan an ahliha. Yace ambatan wannan alƙarya a nan to yana nufin akan cewa ma'abuta alƙarya ne. Wa ahluha almuraduna biha lahiya, ana nufin ma'abuta cikin wannan garin, ba wai mutanen garin ba. والدليل على ذلك, dalilin haka fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Fadin Allah cewa sai Allah ya dandana musu dandanan yunwa, azaba ta yunwa, wal khawfi da tsoro, bima kanu yasna'una, sakamakon abin da suka aikata. Wal qaryatu la sun'a laha, ita alqarya babu wani abin da za a samu a cikin ta idan babu mutanen garin. Fa kafarat bi an'amillah, ai sai suka kafirce wa ni'iman Allah. Wal qaryatu la kufra laha, ita gari ai ba ta kafircewa. Su waye suke kafircewa? Mutanen garin su suke kafircewa. To wannan shine ma'anar. To kaga wayannan abubuwan duka sai an fassara maka ai. To haka kuma hadisan Annabi Muhammad idan suka zo da wani abu sai an fassara. To wannan shine barna da bacewa wanda ƴan mai tatsina suke cikin sa. Ba su ma yadda akwai hadisin maballanta na mene su yadda cewa fassarar manzon Allah zai iya fassara wani abu a cikin hadisan ba.
So nawa za a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a masa tambaya akan wani abu ya ba da amsa. Yanzu kamar lokacin da ya tambayi sabon sai ce atadruna manil muflis, shin kun san wane ne asararre? Me suka ce? Suka ce al muflisu fina man la dirhama wala lahu wala mata. Asararre a cikin mu shine wanda bai da kuɗi, bai da abin da yau idan ya mutu da a mallaka. Sai manzo Allah ya ce a al muflis, asararre shine wanda alladhi ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyami, zai zo ran tashin alkiyama ga sallah, ga zakka, ga azumi. Sai wani ya zo ya ce wa ƙarshe ta haza, ya Allah ya zage ni, wa akala mala haza, ya Allah ya mun kazafi, wa safaka dama haza, ya Allah ya mene, ya Allah ya zubar da jini na. To kaga kenan sai a wayi gari ana kwashe aikin sa na alkhairi ana ba mu wani, ana ba mutane. Dan aikin sa na alkhairi na ya kare, mutanen da ya ci mutuncin su ko ya zage su ba su kare ba, sai a ibi zunubin su sai a dinga tara masa. To a nan ganin ido a nan nake son yi wani gyara akan wata shubha da ake yawo da ita. Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama. A daidai lokacin da yake yin wa'azi wa mutane, wata ran yayi da zafi, wata ran yayi da sanyi, wata ran idan wani ma yayi wata barna sai ya kira sunan sa yi gyaran. A lokacin mutane mai suke cewa yana zagin mutane, yana cin mutuncin. To da wannan zai fito maka dara-dara ka gane yayin da mutum yake wata barna ake so a gyara barnan da yake yi a cikin al'umma, shin wannan zagi ne ko ba zagi ba ne? Wallahi ba zagi ba ne. Idan barnan ka ya fito cikin al'umma kake barna, dole ne a maka wa'azi a gyara maka, wannan ba barna ba ne. Kuma wallahi inda barna aikin barna malam yake yi, wallahi tallahi da janazarsa bai zama aya wa mutane ba. Kuma malaman wanda kuke magana akan cewa cin mutuncin mutane yake, ku kanku mutuwa ta zama muku ishara. Tun da aka kafa Bauchi, tun da aka kafa Bauchi, wazirin Bauchi na raye yana da kusan shekara 90 da wani abu yanzu haka. Yace tun da aka kafa Bauchi wallahi bai taba ganin janazar da ta hada mutane irin janazar da ta Idris ba. Wallahi shekararsa 90 da dori wazirin Bauchi. Ganin ido ya ce wallahi bai taba ganin janaza irin wannan ba. Wallahi tallahi babu yadda za a yi a ce gyaran da yake wa al'umma cin mutuncin su yake, wallahi Allah ya masa sakamako da wannan. To saboda haka ya rage naku ku yi fada wa kanku, ya rage naku ku yi fada wa kanku. Yawa akwai professor Muslim, Allah ya kara masa lafiya, ba dan gyara su ba. Oke, professor Nazifi yake faɗa ya ce wallahi, ya ce yanzu wa'azin tauhidi wallahi dara-dara sun koma kai. Yawa. Yace saboda mene? Yace saboda mun gani ganin ido, Allah ya gwada mana, Allah ya mana ishara, Dakta ya nemi ya bata da kowa domin ya shirya da Allah. Ya samu saɓani da kowa domin ya samu, domin ya mene? Domin ya samu daidaito da Allah. Babu wanda ba a samun saɓani da shi ba. Wallahi daga kan ɗalibansa, mu ɗalibansa, zuwa ƴan uwa, zuwa malamai, wallahi Dakta babu wanda ba zai baya sabawa da shi. In dai har za ka yi kuskure, wallahi tallahi akan addini wallahi zai saba da kai, kowa ya kai. Yawa, shi yasa shi bai da gwani, Allah ya masa rahama. Yawa. To amma wani sakamako Allah ya masa? Ya nemi yardan Allah, ya saba da kowa, kuma Allah madaukakin sarki cikin ishara da ya mana ya gwada mana ya samu yardan. Yawa, duk hasadarka, duk hasadarka ka dubi tarin jama'an nan sai gabanka ya faɗi. Wallahi tallahi. Kuma ko kai baka ki ba, inda a ce kai ne zaka mutu waɗannan mutanen su taru, wallahi baka ki ka tafi ba. Yawa, ka ki ka tafi ba. So saboda haka ya rage wa malamai su yi hisabi wa kansu. Yawa, a mada wa mutanen gari idan sun yi kuskure, sabawa da kowa saboda an saba wa Allah dan mutane suna cikin shirka, sabawa da gwamnati idan tana zalunci. Ashe ba cin mutunci ba ne, ashe aikin Allah ne. Saboda bainana wa bainakum yawmal janaza, abin da ke rabe mu tsakanin Ahlus sunna. Amma wallahi alamu sun tabbata, alamu sun tabbata kuma mun gani. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Saboda haka ya rage wa malamai, ku tsaya ku yi aikin Allah, ku nemi yardan Allah, ko ku tsaya ku nemi yardan mutane, Allah ya bar ku da su. Yawa, mutanen da suke zaginsa, suke cin mutuncinsa, suke gaba da shi, sai gashi duk sun dawo ranar Allah ya haɗo kansu, duk an taru a filin jana'iza. To ka nemi yardan Allah kawai. Yawa, Wanka da sanya hula mai sheki, a zauna gaban talabishin da a ɗauke ka duk ranar wa'azi da rigan da ka saka, wannan ba shine wa'azi ba. Yawa. In Allah ya maka wadata ba laifi ba ne haka, amma ya zama manufarka iya wannan ne. A to wallahi da saken ka bata. Ka bata. Allah ya sa mu gane. Allah ka kebo malaman mu, Allah ka sa su koma kan tafarki na ƙwarai. Malam ya ce wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzon Allah, ta'kulul qura bi ma'ana taqdiru alaiha, tana samun iko akan ƙauyuka din. Ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin manzon Allah, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci. Ai laysa ya'ani bidhalika akalataha duna muhtajiha, duna muhtajibiha an yatama la bi akli laha. Wato ainihin ba ana nufin cewa su ɗin suna cinye marayu ba ne ba. A'a, ana nufin suna cinye abin da maraya aka bar masa. Ba wai sun cinye gaba ɗaya ba, a'a. Suna iya barin marayan da wasu abubuwa da zai amfana, amma kuma suna cin wasu kaso a ciki, amma ba bisa tsari ba. Kamar faɗin Allah, wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Allah ya ce ay ya'ani taglibu alaiha israfan ala anfusikum wa bidaran an yakbaru. Ku gabata wajen daidaita dukiyar maraya da wuce iyaka. Kana juya masa dukiyarsa. Ri'a gaba ɗaya jarin 300,000 ne masala. Idan aka ce kana juya jarin 300,000 a matsayinka na ɗan uwansa, sai ka koma kana ɗaukan 50,000 a ƙarshen wata. Dan Allah kana ga bai yawa ba? Ya yawa ko bai yawa ba? A hankali. Ya yi yawa mana. Yawa. Amma a lokacin da aka ce kana juya masa naira 300,000, idan wata ya yi za ka ɗauki 25,000 saboda kuɗin mai da sauransu. Don Allah bai ba? Dama dama. Tun da kai ma da naka sana'a. Amma aka ce masalan kamar miliyan 1 ake juyawa, sai aka ce ƙarshen wata kana da 50,000, ai ba laifi. Za a iya samu. Yawa. To shine Allah madaukakin sarki ke ishara akan wannan. Fa yuqimul hujjata alaikum, sai ya tsayar da hujja akan ku. Fa yantazi'uha minkum li anfusihim. Fa kana al-aklu fi ma dhakarna yuradu bihi al-ghalaba ala shay. Al-aklu a nan wajen ana nufin rinjaya akan wani abu. Fa kazalika fil hadis, to haka ne kamar abin da ya zo a cikin wannan hadisi. To saboda haka ne ma'anan abin shine ba yadda za a yi a ce mutum zai ɗauki hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zai fassara da molanka a wasu lokuta. Dole sai ya dubi sharhin magabata na ƙwarai waɗanda suka rayu akan wannan wato ainihin addini, kuma suke jin kamshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke gabatuwa wajen wato ainihin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suke da masaniya akan yanayin yadda sahabban Annabi Muhammad suka fassara abubuwa nan. To a nan ne sai mutum ya samu rabo, sai ya dace da kuma wato ainihin fassara na daidai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A ina ga wannan shine dan abin da za mu iya karantawa a yau. Saboda haka sai mu ji a batu akan wato ainihin a batu akan magana na ‘yan bid'a, wato ainihin zama da ɗan bid'a da mu'amalantansa, me matsayinsa a shari'ar musulunci, me matsayin mu'amala da ɗan bid'a, kuma ya kamata wato ainihin a mu'amalanci ɗan bid'a ɗin. Saboda wato ainihin ita bid'a tana da bambance-bambance a wasu lokuta akan malami ɗan bid'a da kuma wato ainihin wanda yake shi kawai ɗan bid'a ne. Idan aka ce malami ɗan bid'a ne yana koyar da bid'a, kuma wannan bid'a ya zaunu a kanta, sannan bid'an nan ta kai ma matakin hashi kansa yana iya sanya wasu a ciki. To kaga wannan wani bayani ne wanda yake da buƙatan dole a tsaya a duba.
Daidai ne da sauran gama garin mutane wayanda ake fatan wato ainihin su zamo ahalus sunna ko a'a? Wannan shine abun dubawa. Shine abun dubawa. Dole muna bukatan wato ainihin musan cewa a shari'ar musulunci idan mutum ya zamo cikakken ɗan bid'a wanda har bid'arsa tana nasu, yana batar da mutane, yana sa wasu a cikin bid'an nan, to mu'amala da shi ba kamar mu'amala ne da mutumin da ake masa wa'azi ake sa ran da fatan zai bar bid'an ga magarin mutum ba kenan. Saboda shi wannan kusan zaka samu so da yawa yana yin bid'an ne ala basiratin, a bisa hujja na ya san abin da yake yi kuskure ne. To amma saboda neman duniya ko neman kuɗi ko neman wani matsayi sai sa ba za su iya janyewa ba akan abin da suke kai ba. Yasa da ga idan mutum yana tafiya akan tsari na bidiya, idan Allah madaukakin sarki ya wanke zuciyarsa a gaba kafin yayi ƙarfi ya saka duniya ce a gabansa, to zai iya bari. Amma wanda suka yi nisa gaskiya na da wahala, yana da wahala matuƙa sosai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A bari mu kafa bayani da maganar Imamu Shafi'i, Imamu Shatibi. Imamu Shatibi a cikin littafinsa na Al-I'tisam a mujalladi na 1 shafi na 114 yayi bayani ya ce fa inna tawqira sahibul bid'a, lalle girmama mutum dan bid'a, mazannatan li mafsadataini, yana hawa kan barna guda biyu, ta'udani alal Islami bil hadam, wanda suke dawowa kan musulunci su rusa musulunci. To amma saboda mutane ba sa karatu, yau idan ka ga hoton wani malami na Ahlus sunna, profeso ne ko Dakta ne, a ina? A cikin sunna ko a ilmul hadis ko a aqida ko a wani abu, sai kaga ga wani profeso dan bid'a wanda yake yayi karatu akan me? Akan lugha, ko ya je akan sufancinsa, sai kaga sun zo sun haɗu, sun yi sallama, sun rungumi juna, an ɗauki hotonsu, ko a wajen ta'aziyya sun haɗu suna dariya suna runguman juna. To abin da ke fitowa daga bakin gama garin mutane jahilai shine sai su ce me? Sai su ce alhamdulillahi kai ya fara haɗuwa. A'a, ce alhamdulillahi munafurci ya fara haɗuwa, munafurci ya fara kulluwa, haɗin baki ya ƙara mene? Ya ƙara kulluwa. Wannan shine abin da ya kamata ka faɗa. Amma ba wani maganan haɗin kai cikin dariya da haɗuwa da wa da ɗan bid'a, babu wannan. Mafsada na farko da abin yake faruwa shi yake kawowa shine iltifatul juhal wal amma ila zalika tawqir. Malamin sunnan nan da ya bari malami dan bid'an nan mai karanta Salatul Fatih nan yana masa wasa, yana rungumansa, yana masa dariya, to zai jawo da hankalin jahilai waɗanda suke ba su gama fahimtar sunna ba, su kuma suna ganin darajar wannan malamin bid'a din. Fa yataqiduna fil mubtadi, sai su yi itikadi a zuciyarsu akan wannan dan bid'a din annabi afdalun nas, akan cewa fi kowa, saboda su sun yadda da kai, sun amince da kai a matsayin ka na Ahlus sunna. Wa anna ma huwa alaihi khairun mimma alaihi ghairu, sai su dinga ganin abin da dan bid'an nan yake kai yafi alheri akan abin da wani malami ma yake kansa. Kaji wannan? Fa yu'addi zalika ila ittiba'ihi ala bid'atihi duna ittiba'i ahli sunnati ala sunnatihim. Sai hakan ya jawo a koma ana bin sa, tunda bid'a akwai gaddi, cikin bid'a akwai zina, cikin bid'a akwai shaye-shaye, cikin bid'a akwai me?
Akwai wato ainihin kaɗe-kaɗe, akwai raye-raye, sai kaga sun koma suna bin wannan malamin bid'a dan shi na da gaddin da zai ba su. Kai kuma iya an hana, annabi ya ce kaza haramun ne, kaza bai inganta ba, iya shine abin da aka baka sako ka isa. Waye wanda shedan zai fi me? Zai fi raya masa abishi wancan. To ne shine karatun da muke bukatan malaman zamani da malaman 'yan duniya a Najeriya su gane. Malaman 'yan duniya a Najeriya su gane, ulama'ud daula. Ulama'ud daula da ulama'ul umma su fahimci wannan. Amma ulama'ul milla yawa su ba ruwansu da wannan. Amma duk ulama'u followers zaka ga su suke mene, su suke kai kawo akan wannan. Ulama'u followers, ulama'u people, to damuwansu shine mene? Shine yaya za a yi ya zama su a kullum ba a dinga ganin su da wani aibi ba wanda wai za a ce su ba su da zafin akida. To mu mun tara, ka je ka faɗa, ka je ka faɗa duk abin da zaka faɗa, ka je ka faɗa, ka jima baka faɗe shi ba. Yawa, amma dai ba za mu haɗa kai da ɗan bid'a ba, ba kuma za ka ga hotonmu da ɗan bid'a ba insha Allah, in Allah ya yarda. Yawa, ba kuma za ka ga bidiyon mu da ɗan bid'a ban Allah ya yarda. Yawa, shi yasa ni na faɗan wani abu, dan Allah ko mutuwa na yi ko wani nawa ya mutu, wallahi malami ɗan bid'a a garin nan ko a wani gari ya shafa a kansa ruwan sanyi. Kar ka zo dan walakanta ka, kai zaman ka daga inda kake, ba da buƙatar ta'aziyar ka. Yawa, kar ka ji labarin ɗana Allah ya masa rasuwa, ko ‘'yata Allah ya mata rasuwa, ko mahaifiya Allah ya mata rasuwa, ka ce za ka zo ka manta ta'aziyya, wallahi zan walakanta ka. Yawa, ba wata alaka tsakanina da kai, kai zaman ka daga inda kake. Yawa, in ka ga dama ka ce Allah jikan musulmi ya rage naka, amma ba da buƙatar ta'aziyar ka. Ta'aziyar rubabben baki irin da dan bid'a ba amfani yake da shi malam. Bakin da bai san Allah ba, bakin da ke hada hakkin Allah da annabi, shi ne zai maka addu'a Allah ya karɓa? Eh, bakin da ke kiran Inyasi a matsayin Allah shi ne maka addu'a Allah ya karɓa? Bakin da bai iya tantance tsakanin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bakin da bai san iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah ba, wannan bakin da zai maka ta'aziyya Allah ya karɓi ta'aziyya? Eh malam. Saboda haka ‘yan bidiya ku shafa kan ruwan sanyi. Yawa, ni dai na tura sako, ko mutuwa na yi, ko mutuwa na yi wani ɗan bidi'a ya zo wajen ta'aziyya na ma Allah ya isa, ban yafe ba. Kuma ko sallanka a matsayinka na malami ɗan bidi'a ba na buƙatar ka zo ka tsaya akan sallah na, akan gawa na, ba na buƙatar wannan. In ka kuma tsaya akan gawa na Allah ya isa, ban yafe ba. Yawa, shine wannan kenan. Saboda haka su malaman yan bid'a ba wani amfani da suke da shi cikin al'umma, tarkace ne kawai. Yawa, kaji kenan. Kaji wannan mas'ala. Barna na biyu, ai ka san barna biyu ne ya ce, mun karanta ɗaya. Barna na biyu shine wasaniyatu, barna na biyu, allahu iza wuqira min ajli bid'atihi. Idan ya zamana mutum ka girmama shi, to mutane da yawa da su gane, da su fahimta ne akan ka girmama shi ne saboda shi malami na bid'a ne. To me alakar ka da shi? Saboda me ka girmama shi? Saboda na da kuɗi? Idan ka girmama shi dan na da kuɗi ne, kaskanci ne a wajenka. To me yasa zai ci girmamawa a wajenka? Ka girmama shi ne saboda shi malamin bid'a ne, yana ce in yasi Allah ne? Ka girmama shi ne saboda na shakka akan duk hadisan annabi? Malami ya zo ya ce hadisan annabi a Ramadana suna da shakka akai, ya zo wajenka kuma kai ka girmama shi a dalilin me? A wani dalili? Me ne hada ka da shi? Me ne hada ka da shi? Me ne hada ka da shi? To wallahi malamai dai yan bid'a, ba ɗalibai nake magana ba, malamai yan bid'a su wayannan mabiya wannan ka ba su, ba ta su ake yi ba. Yawa, su wa'azi ake musu su shigo. Muna magana akan asalin ru'asa'u barna din. Yawa, irin wannan rubabben professor a Ramadana ya fito ya saka shakka akan hadisan annabi, hadisul ahad da hadisul mutawatir, kuma ka zo ka wai an mun mutuwa, wai ka zo ka ce wai ka zo ta'aziya. Bai haɗi na da kai, bai haɗa ni da kai, bai haɗa ni da kai, bai haɗa ni da kai. A lokacin da muka raba annabi tsakanin ni da kai, annabi na in ya faɗi magana ni na yarda da shi.
Ko ya dace da hankali na ko bai dace ba, kai kuma ka ce baka yadda ba, kan shakka suke. Ka je ka nemi yan addinin ka, yan mai tatsi da su suka fi dacewa da kai, su ne wanda zaka je ka musu ta'aziyya, su da ka je ka yi wa ta'aziyya. Saboda haka ni dai na isar da sako, idan Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwa na, wallahi duk wani malamin bid'an da ya zo kan gawa na sallah, wallahi ban yafe ba, ban yafe ba. Ya je yi damuwarsa kawai, ba abin da ya haɗa ni da shi. Yawa, abin da ya haɗa ni da shi. Yawa, Allah ya sauƙi, Allah ya fahimtar da mutanenmu. Sai ya ce sara zalika kal hadi al-mahrib lahu ala insha'i al-ibtida'i fi kulli shay wa ala halin fatahya al-bid'a wa tamutu sunan wa huwa hadamul islam. Wannan abin da za a gani na kana girmama dan bid'a zai ingiza, zai kwadaitar, zai haifar da raya sunna da mace da mene da kashe bid'a in baka sani ba. Yawa, kuma gashi nan wasu yan bid'a suna yawo da hotuna, suna yawo da videos din. Yawa, da sunan ga malamin sunna nan, kai ya fara haɗuwa, munafurci ya fara haɗuwa ne, munafurci ya fara haɗuwa ne. Yawa, Allah ya shiryar da mu. Bari ka ji malaman sunna na Allah. Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Allah ya masa rahama. Aka tambaye shi aka ce an rajulin ibtada bid'atan yad'u ilaiha, mutum ne dan bid'a yana kira zuwa ga bid'a, yana salatul fati, walahu du'atun alaiha, yana kira akanta, yana bata kariya. Hal ya habas? Qala na'am. Yace shin wannan mutumin ya kamata a tsare shi ko ya kamata ku fito da shi a ganku tare? Kale ya ce na'am, ara an yahbatha wa takuffa bid'atu anil muslimin. Yace ina ganin ya kamata a tsare shi wannan mutumin domin bid'arsa a tsare ta daga yaɗuwa a hannun mutane. To su yanzu malaman sunna a yau su damuwarsu ma a gansu da malaman bid'an ne. Ko ina hoto? A restaurant ku yi hoto da su, a airport ku yi hoto da su, yawa, a wajen ta'aziyya a yi hoto. Wannan wani irin musiba ne wannan? Wani irin musiba ne wannan? Mutumin da ya cancanci ka tsara kanka daga gare shi, ka yi nesa da shi, yana batar da mutane, amma shi ne wanda kake ɗaukan hoto da shi kana yaɗa wa duniya. Wallahi dole a gaya muku gaskiya. Yawa, in za ku gyara kawai ku gyara, ku gyara in za ku gyara. Allah ya shiryar da mu. Wannan kenan. Ahmad bin Hanbal, akwai riwaya da aka rawaito daga ɗansa Abdullah, yake yin bayani akan ba bayanu ahlul bid'i wa tahzirul umma minhum. Yace bayani akan yan bid'a da tsoratarwa da tsawatarwa da wa al'umma akan su, bittifaqil muslimin. Yace wannan musulmai sun yi ittifaki akan sa gaba ɗaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗa, ya ce wa mislu a'immatil bid'i, ya ce misalin jagorori malamai cikin yan bid'a min ahli maqalatil mukhalafati lil kitabi was sunna, cikin waɗanda suke da rubuce-rubuce ko suke da maganganu wanda suka saba wa Qur'ani da hadisi, aw al ibadatil mukhalafati lil kitabi was sunna, ko kuma ibadan da ta saba wa Qur'ani da hadisi, fa inna bayana halihim wa tahzir al ummati minhum wajibun bi ittifaqil muslimina. Yace wannan wajibi ne dole malaman sunna su yi ishara akan hakki da barnan waɗannan mutanen. Ba ka zauna kana mene kana wasa da dariya da shi ba. Kamata yi mene ka faɗa wa al'umma barnansa. Idan ya zo ne wajenka, ya zo maka ta'aziyya, to ka masa nasiha a wajen. Na karɓi ta'aziyyarka, amma ina maka nasiha, barnan da kuke yi yanzu an samu dama, an samu dama, shabaka ta haɗa ku tare da professor da ya fito a Ramadan, ya ce mene? Ya ce me? Ya ce hadisan annabi suna kan shakka, gashi ya zo wajen ta'aziyyarka, me ya kamata? Ka samu dama, ga ka gashi, sai ka masa nasiha. Yawa professor, na gode da ta'aziyyar da kamun, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi, amma ina da fa nasiha. Akwai maganan da ka tattauna a kanta a Ramadanan da ya gabata, ka yi magana akan hadisan annabi Muhammad. Yawa, ka yi magana akan hadisan annabi Muhammad. Wannan fahimtar da kake da ita, kana sanar cewa idan ka mutu akan wannan fahimtar hadisan annabi kana masa shakka, ka san wannan fahimtar kafirci ce. To da farko ina ma nasiha, wannan fahimtar ya kamata ka koma Malaman sunna su karantar da kai ka san mene ake nufi da suna ilimin hadisi. Abu na biyu, bid'ar da kake yada ta, ka ji tsoron Allah. Ka gaya wa mutane gaskiya. Ka gaya wa mutane gaskiya. Su daina bautan shehunai, a daina ɗaukar salatul fati tana gaban salatin annabi. Wannan nasihan ya kamata ka yi wa profeso ɗan bid'a da ya zo wajenka. Wannan nasiha ya kamata ka masa. In ya ga dama ya tafi har abada ya daina ma magana, ya rage nashi. Dama baka kira shi ba. Shi ya kawo kansa. Yawa. Amma ba wai ka zo ka baza capacity ba. Eh, ka baza capacity saboda mene? Political ambition na gaba. A gane cewa kana da aka yi wa ɗaya daga cikin malamai da ya gabata. Ya baza capacity a wata 3 ko 4 baya. An ga al'umma suna zuwa wajensa. Wannan alamu ne da ke gwada cewa ana gwada wa ƙasa yana da matsayi a lokacin da siyasa ta taso a neme shi. Da matsayinsa ta ɓangaren siyasa, idan siyasan ta zo ta, nima ga matsayina a cikin ƙasa, mutane da yawa, da 'yan ɗariƙa, da 'yan shi'a, da kowa, kowane tarkace nawa ne. To zan yi amfani da wannan damar wajen kafa mene manufata ta siyasa da nake so in cimma, ko kuma dukiya da nake buƙata in tara shi. Wannan kuskure ne malam, ba ƙarami ba. Mu sunnan ita ce damuwar mu. Na rantsi da Allah, ba damuwar mu rigar da namu saka ba ne. Matsalar mu ba motar da namu hau ba ne ba. Yawa. Matsalar mu ba motar da namu hau ba ne ba. Matsalar mu ba menene za mu samu ba. Matsalar mu ba capacity da za a ce kana da shi a cikin ƙasa bace ba. Matsalar shine sunnan ne, sunnan ne. Sunnan ne, sunnan ne. Yawa. Yawa. Saboda haka wannan kenan. Hatta qila al-imam Ahmad bin Hanbal, ar-rajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu ahabbu ilayka aw yatakallamu fi ahli al-bid'ah. Aka cewa Imam Ahmad, mutum ne wanda yake sallah, yake azumi, yake itikafi a masallaci, yana bautan Allah. Shin shi ka fi so ko mutumin da yake raddi wa 'yan bid'a, ko mutumin da ke fasa bid'a? Wane ka fi so? Inji Imam, ake taɓa Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a. Asalin Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a fa mala gangariya ba photocopy ba. Aka tambaye shi sai ya ce, ya ce faqala, sai ya ce idza qama wa salla, idan kaga mutum ya tashi yayi sallah, yayi azumi, yayi itikafi, fa inna ma huwa li nafsi, yana yi wa kansa ne. Wannan dalilin shine abin da yasa kaga ba ma shiru, ku ce a'a mu mun je mun riƙe azumi, mun riƙe nafila da sauransu. Yace wa idza takallama fi ahli albid'i, amma idan kaga mutum na magana akan yan bid'a, in sun yi barna zai warware su, fa inna ma huwa lil muslimina hadha afdal. Wannan shi a cikin musulmi shi yafi falala, kuma aikin da yake shi yafi falala a cikin aikin musulunci. Saboda yana tafiya ne yana gyara, yana saita musulmai saboda kar su kauce. Ina ganin wani ya tura mun hoton wani dan bid'a tare da wani malamin sunna, yana cewa to alhamdulillah yanzu mun fara samun ci gaba. Wannan zafin da kuke yi din a nan gaba Allah madaukakin sarki zai sa in Allah yadda kan malamanmu zai haɗu. To Allah ya tarwatsa kansu. Yawa. Wato abin da ku ba ku gane ba shine mu fa ba gaba muke da wani malamin dan bid'a matsayinsa na Aliyu ko matsayinsa na Tanko ko matsayinsa na Tanimu, wallahi ta'ala ba mu da matsala da shi. Matsalar mu akan bid'an da yake yi ne. Me yasa yake yin ta? Me yasa yake kira akan ta? Wannan shine matsalar mu. Wannan shine matsalar mu. A yau idan ya batta ya daina kira akan ta, wallahi tallahi ya zama dan uwan mu. Yawa. Saboda haka ni ba ni da matsala da wani malami a cikin malamai na ɗariƙa ko na shi'a ko na mai tatsi ne, wallahi ba ni da matsala da kai. Matsala ta da kai shine kawai akan matsayin bid'an da kake yi, amma ba matsayin halittan ka ba. Me zai sa ka jin haushin ka kawai? Ina jin haushin abin da kake da abin da kake kira ne akai. Ba kai nake jin haushi ba, me matsala ta da kai? Yawa. Ina fata an gane ai. Saka kuma yau malamin da ka gani a cikin sunna yana ƙoƙarin ya kawo taratsi wa sunna, to wallahi muna da matsala da shi ne akan bata sunna da yake so yi. Amma ba mu da matsala da shi a matsayinsa na malam wane, ba mu da matsala da shi. Me zai faɗi mu ɗauka? Me ne sa ki gaba da kai? Ciyarwa na hannunka ne?
Ko kana bani wani abu? Ko yana da matsala da kai? Ko zan nemi wani abu a wajenka? Ba abin da zan nema a wajenka da ikon Allah, sai dai a wajen Allah. So matsala ta da kai ɗaya ne, shine kawai ka kawo karan tsaye, ka kawo taratsi wa sunna. Shine kawai matsalar mu da kai. Yawa, dubi da cewa sunnan nan ba gadon gidanku ba ne. Shine. Saboda haka mu kuma muna raye, ba za mu bari ka kawo mata, ka juya akalan tafiyar sunna ba, ta koma jikin ado a riga, ta koma jikin yawon shaƙatawa, ta koma jikin yawo a motoci ba. Wannan ba shine da'awar sunna ba. Yawa, da'awar sunna gwagwarmaya ce, gwagwarmaya ce, gwagwarmaya ce. Yawa, to wannan shine karatun da muke buƙatar mutane su gane shi. Allah ya sa a gane. Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu addini. Wannan kenan. Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan an tambaye shi, aka ce masa ɗalibu ilmin yujalisu ahli sunnati wa ahli bid'i. Mutum ne ɗalibin ilimi ko malami mai karantarwa, yau sai ka gan shi yana zaune da ɗan bid'a, jibi ka gan shi da hoton ɗan bid'a, wai har ma malami ne, ta yi yiwuwa ma ana ce masa professor, kawai sai ka gan shi da hoton ɗan bid'a, jibi ka gan shi da hoton ɗan Kannywood, gata ka gan shi da hoton ɗan kaza. Wa yaqulu, yana cewa kafal umma tafriqan wa ana ujalisul jami. Sai ce yana cewa a'a, mutane suna kan raba kan al'umma, ni zan zauna tare da kowa lafiya. Ya matsayin wannan yake? Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzan aka tambaye shi, yana cikin shugaban masu ba da fatawa na duniya yanzu. Bari ka ji me ya ce. Ajaba Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzan hafizahullah, kale ya ce hadha mubtadi'un, ya ce wannan mutumin dan bid'a ne. Dan bid'a ne, ba fa ni na faɗa ba. Ka san su da sharri. Yanzu ce ya ce malam wani dan bid'a ne. A'a. Sheikh Muhammad bin Salih al-Fawzan al-Fawzan ya ce idan aka ganka da hotonka da dan bid'a, aka ganka kana runguman dan bid'a, aka ganka tare da dan bid'a a jirgi, aka ganka kuna tattana da dan bid'a ba akan lamarin hanyar da zai bar bid'a ya dawo addini ba. Aka ganka yana maka wasa, kuna cakulan juna, ya ce to haza mubtadi'un, ya ce wannan dan bid'a ne. Dan bid'a ne wannan. Qat'an, in jiwa in ji Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzan, saboda Sheikh Saleh bai da sauƙi akan akida. Kaji wannan? Saboda haka malaman mu ku ji tsoron Allah. Ku daina mu'amala da ɗan bid'a, ku sallame su, ku yi riko da sunnan ku. Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce man lam yufarriq bayna al-haqqi wal batil wa yadda'i anna hadha li jam'i al-kalima fa hadha huwa al-ibtida. Yace dukkanin mutumin da ba iya bambance tsakanin barna da daidai, wai yana haɗuwa da mutane wajen a hada kalmar mutane a waje ɗaya, ya ce wallahi wannan dan bid'a ne. Nas'alullaha an yahdiyahu, muna roƙon Allah ya shirye shi. To muna roƙon Allah ya shiryar da wayannan malaman. Ulama'u daula Allah ya shiryar da su. Ulama'u followers Allah ya shirye su. Ulama'u people Allah ya shirye su. Allah ya shirye su. Wannan shine addu'ar Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan akan su. Yawa, Allah ya shiryar da su. Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Wannan kenan. Kaji wannan? To dan Allah wannan ya kamata dan Allah idan malamai sun san wannan ya kamata su yi mu'amala da su. Allah ya shiryar da mu. Sai aka sake masa tambaya akan cewa ma hukuma man yuwaqqir ahlul bid'a wa yahtarimuhum wa yusni alaihim, me hukuncin wanda yake girmama yan bid'a yake yabon su, har yake cewa malamin dan bid'a kai baka da matsala, ai a wasu lokuta dama muna dan haɗuwa mu gaisa mu yi wane ne wane ne. Yace la yajuzu ta'zimul mubtadi, baya halatta ka girmama dan bid'a, kallon kashi ake masa. Malami dan bid'a an ka gan shi kallon kashi ake masa. Ina fata an gane. Wasana'i alaihim, ba a yabonsa. Walau kana indahum shay min alhaq, ko da ya kasance yana da wani abu na gaskiya da kuke kallo a jikinsa, dan bid'a ne amma ba yabonsa. Li'anna madahahum wathana alaihim yurawwiju bid'atahum, domin yabonsu da kuma wato ainihin gode musu to yana ƙarfafa su akan bid'ansu sai ta tashi. Yawa, wa yaj'alul mubtadi fi sufufil muqtadi, Dan bid'a sai ya shiga sahun waɗanda ake koyi saboda kun yabe shi. Kuma abin da yake faruwa kenan. Barnan da malaman suke yadawa kenan malam. An gansu da dan bid'a, an gansu da wancan malami dan bid'a din. To sakamakon wannan shi bai san yana mai da dan bid'a ya zanto ana koyin sa ba ne, shi bai sani ba. Ko ya sani tsantsagwaryan son zuciya ya kai shi zuwa ga haka. Yawa. In ce irin haka ne wannan malami dan TikTok din dan abin da dan Kaduna nan. Ko dan Zaria ne wannan malami dan TikTok din dan nanayi. Dan gala. Ya kama hanya ya je wajen rigirigi. A nan muka zo muka kalubalance shi. Na ce masa ya amsa muƙabala mu zauna da shi. Yayi ta kwana, yayi ta kwana yana mene, yana zigza. Yawa. Har garin nan ya zo amma ya ƙi amsa. Har garin nan ya zo a lokacin ya ƙi amsa. Ya amsa muƙabala ya gwada mana mu zauna tare da shi a ina wasu cikin magabata, mutum ɗaya cikin magabata, ko Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Ahmad bin Hanbal, cikin tafiyar da yake yi, da yake mazhaban Malikiya, cikin malaman Malikiya manya-manya irin su Imamu Baji, irin su Imamu Ibn Abdul Barri, su wane ne wanda a cikin su ya kai ziyara wa dan bid'a domin ya karu da shi suka zauna suka yi dariya? Waye? Wallahi bai iya amsawa ba. Tambayoyin da muka masa akan wannan wallahi bai iya amsa su ba har yau. To su ne malaman yan nanaye, ulama'u followers, ulama'u followers, ulama'u people. Allah ya sawake, Allah ya sawake. To wannan shine. Saboda haka ba a girmama malami dan bid'a. Girmama shi da daka yi zai sa daga dan bid'a ya komo kuma mene ana koyi da shi. Wannan kenan. Wasalaf hadharana min as-siqati bil mubtada'i. Ulama salaf sun mana gargaɗi akan mu dinga yabo da yarda da malaman yan bid'a masu batarwa, wa min as-sana'i alaihim, ko yabonsu, wa min mujalasatihim, ko zama da su. Ba maganar zama. Saboda haka shi yasa ni na faɗa, na sake faɗa, na sake maimaitawa. Kada wani malami dan bid'a ma ya ji labarin an mun mutuwa ya ce zai zo. In ka zo zan walakanta ka. Yawa, ka zauna daga inda kake. Yawa, ba wata alaka tsakanina ni da kai. Babu. Wannan kenan. To da wannan ne yasa nake so in yi kira. Yawa, ni dai matsayata kenan. Ko mutuwa na yi, malami ɗan bid'a ya ji labarin na mutu, ya zo kan sallah, ya zo malami mai batarwa da ya zo wajen sallah na ma ban yafe ba. Ya zaman sa daga inda yake. Yawa. Ba na buƙatar sallah, ba na buƙatar addu'anka. Ba na buƙatar ni. Sam ba na buƙatar a mene addu'an ɗan bid'a. To ɗan bid'an da zai zo ya zauna, malam wai da ko'o'in kabbara na sallar jana'iza guda huɗu da ake yin su. Na farko Fatiha da sura ko Fatiha zalla mazhaban Malikiya. Na biyu salatin annabi ne fa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To dan bidiya bai yarda da shi ba. Yazo ya salatul Fatiha kan gawata, wallahi ban yarda ba. Yawa. Su suna ganin wannan salatin bata kai ba wanda manzon Allah ya faɗa da bakinsa. Bata kai ba a wajensu. Wace ce wata ta kai? Shegiyar salati, shi'umar salati, munafukar salati, ita ce salatul fati. Ita ce ta kai. Yawa, to ba na buƙata. Duk ɗan bid'an da ya ji labarin na rasu ya zo kan gawa na ban yafe ba. Yawa, ka zauna daga inda kake. Ba da bukatan sallanka, ba da bukatan addu'arka. Bakin da bai san Allah ba, ba mu bukatan addu'ansa. Yawa, an kaga dama ka ce Allah ya ji kan musulmi, kaga dama ka yi shiru, ya rage naka. Yawa, wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka mu addinin muke yi, ba wai damuwar mu menene abin da wani zai samu ba ko kuma wani za a samu wani matsayi a siyasa ba. Wannan duk matsalar ku ne, mu ba mu da kes da wannan. Ku bar mana sunna ta sarara kawai. Ku je ku nemi kuɗin ku. Yawa, ku je ku nemi kuɗin ku. Magabata na ƙwarai suna cewa man jalasa ila mubtada'in faqad a'ana ala hadamil islam. Wannan mun karanta shi. Bal wajibu, abin da yake wajibi akan jagorori na sunna shine mene? Alladhina laysa indakum ibtida fi kulli asrin walillahi alhamd, wa'inda su ba su da alaka da bid'a a kowane zamani. Shine fal wajibu ittiba'il mustaqimi ala sunnati alladhi laysa indahu bid'a, su daidaita akan sunnan da take tafiya wanda babu bid'a ko kamshin bid'a cikin ta.
Wa amal mubtadi'u fal wajibu tahziru minhu, dan bid'a kuma abin da ya kamata shine ayi gargaɗi da haɗuwa da shi. Wa tashni' alaihim, da walakanta shi, hatta yuhaddara an-nas, har sai mutane sun mene, sun faɗa ku akan sa. Wa hatta yanqami huwa wa atba'uhu, shi da magoya bayan sa duk su ji sun washe kansu, su bar bid'an su dawo kan sunna, shine manufa. Wa amma kaunu indahu shay min al-haqq, amma ga ana cewa a'a shi na da gaskiya, shi yana da dan dama dama, fa hadha la yubarriru as-sana' alayhi لأن المضرة التي تحصل بالثناء عليه أكثر من المصلحة لما عنده من الحق. Domin cutar wanda za a yi ƙarƙashin ko ƙarƙashin me, ƙarƙashin yabonsa da aka yi, wannan cutar wan tafi akan matsalar da kuke gani yana tare da shi. A shi baya zagi, shi baya cin mutuncin malamanmu, shi baya kaza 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 kaza, to munafiki ne. Ai kaman jahilin malamai, malamin jahilai a nan Bauchi, cikin wayannan yara three idiot din, da jajila uku na Bauchi, akwai wani munafiki daga cikin su wanda zaka ga har Ahlus sunna, rubabben Ahlus sunna, bagen Ahlus sunna yana sa shi a status ɗinsa. Sai kaga bagen Ahlus sunna ya ɗauko wannan munafikin yaron ya saka amini a status, yana haka da hannu, to shi alhamdulillah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san tsohon dan daudu ne, eh tsohon dan daudu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa kaza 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 kaza, yana yin lallabi cikin munafurci, yana ebo ƴaƴanku yana mai su cikin dariƙa. To hatsarin jahilin malamai, malamin jahilai a wasu lokutan ya fi nawa, ya fi na beran faira in baka sani ba. Saboda beran faira sananne ne, ka riga ka san shi, kuma ba za ka ɗauke shi a matsayin mai hankali a wasu lokutan ba, kuma ba za ka ɗauke shi a matsayin ɗan shaye-shaye. Yawa. To amma wannan fa da matanku a cikin gida, da yaranku a cikin gida, matasanku ahli suna suke da state da suke da manyan wayoyi a hannunsu, wai ta kai mu suna ɗauko karatun wannan yaron suna sawa mene a state ɗinsu. Jahilin malamai ɗan bid'a fa, mai ganin in ya sai Allah ne a aqidarsa, mai ganin aqidarsa ce salatul fatiha da salatul Ibrahimiyya, duk da yake munafiki ne ya fito ya ce wai shi ba haka yake gani ba, amma ƙarya yake yi. A aqidarsa a Ghana me ya ce? Yace ana ganin Allah. Duk wanda ya ga baya ganin Allah ilimin sa ne bai kai ba. Duk wanda yake da aqidan ana ganin Allah kafiri ne. Aqidarsa ce kuma. Amma ko gabar matanku da ƴaƴanku suna kallon sa, suna sauraron sa, saboda ba ku san sunna ba, ba ku san aqida ba, ba koyar da ku ba. Rubabbun malamai sun ji su gaya muku gaskiya. Wannan shine problem din. Yawa, shine problem din. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka mu dai ba abin da zai hada mu da dan bidiya insha Allah. Ya Ubangiji Allah, kar ka mana jarraba wanda zai sa mu koma wani dan bid'a saboda alaka ta duniya, wai sai mun hadu da shi tukunna kafin mu samu wannan duniya. Allah kar ka mana wannan jarrabawa. Allah ka tabbatar da kafofin mu wajen bin sunnan manzon Allah. Allah ka raba mu da zamiya, ka raba mu da son duniya. Ya Ubangiji Allah ka raba mu da kwaɗayi. Allah ka taƙaita mu da yarda da abin da ka mallaka mana shi. Yawa. Saboda da yawa daga cikin matsalansu shine ya da ya ci abinci, ya za mu samu abinci, za a ci abinci, akwai abinci, to abinci shine matsalarsu. Tumbi dai tumbi. Yawa. Allah ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ga wani magana mai kyau a nan wanda malam ya kawo. Yace fa hadha alladhi yamdahu al-mubtadi'a wa yushabbihu 'ala an-nas bima indahum min al-haqq, hadha ahadu amrayni. Duk wanda kaga na yaban dan bid'a yana cewa a shi wannan dan bid'a yana da dama dama, babu laifi, babu kaza kaza, yana da ilimi, yana da wane da wane ne. To ka sani cikin biyu ne, imma annahu jahilun, ko dai wannan mai maganar jahili ne shi, jahilun bi amrin bid'a, ya jahilci menene sanin bid'a, wa jahilun bi amrin salaf, wa jahilun bi amri salaf, kuma ya jahilci sanin yaya magabata na ƙwarai suka rayu, wa mawqifuhum min al-mubtadi'a, da kuma matsayin da suke da shi akan yan bid'a. Wa hadha al-jahilu la yajuzu an yatakallama, saboda haka wannan jahilin baya halatta shi yayi magana. Wala yajuzu lil muslimina an yastami'u lahu, ko baya halatta musulmai su saurare shi gaba ɗaya. Duk wanda kaga ya zauna yana cewa a'a yan bid'an a cikin su akwai waɗanda suke da ilimi za mu amfana da su, a kai jahili ne. Jahili ne. Wani ilimi dan bid'a zai baka? Wani ilimi dan bid'a zai baka? Shari'a ta baka dama Ka je ka nemi ilimi a wajen kafiri, ilimin me? Ilimin sanin duniya. Amma bata baka dama ka je wajen dan bid'a ka koyi ilimi ba. Bai baka dama ba. Matukar akwai malaman sunna masu karantarwa, baya halatta ka je ka neman ilimi a wajen dan bid'a. Ba shi halatta. Ba shi halatta. Saboda sharrin dan bid'a a wasu lokuta yafi sharrin kafiri in baka sani ba. Saboda kafirai suna wajen addinin mu. Wayannan kuma cikin addinin suke, suna ƙoƙarin juya shi kuma wani addini na daban. To shi yasa sharrin su yafi sharrin wa kafirai a wasu lokuta. Kaji ɗaya. Manufa ta biyu, wa imma annahu mugarridun ya'rifu khatar al-bid'a wa ya'rifu khatar al-mubtadi'a, walakinahu mugarridun yuridu an yurawwija lil bid'a. Ko dai mutum ya kasance yana da manufa ce, ya san bid'a, ya san sharrin bid'a, amma yana da manufa na yana so ya juya me? Ya juya bid'an ta zamo yana mata wanke-wanke don ya cimma wata manufarsa ta siyasa, don ya zama uba wa siyasa na malamai. An gane? Don ya zama uba wa siyasan matasan malamai. Ya zama ana yi da shi a gwamnati mai ci, ana yi da shi a gwamnatin sama a federal, ana yi da shi a gwamnatin jiha. Allah shiryar da mu. A yayin da malamai suka koma suna tallan addini, aka koma ana tallan addini, aka maida rayuwan malanta da rayuwan al'umma, karantar da al'umma ya koma hannun 'yan sari, suna sarar da addinin, suna sarar da sunna, suna sarar da sunna yadda suka ga dama, to addini ya shiga uku. Allah ya sawake. Yace fa ala kulli hadha amrun khatirun, ya ce akan kowanne daga cikin wannan al'amuran al'amari ne mai hadari. Hadha amrun la yajuzu, wannan al'amari ne wanda bai halatta ba. Wala yajuzu tasahulu fil bid'a, ba shi halatta a rangwanta wa bid'a wa ahliha, da masu yinta, mahama kanu, koyaye suke, ba a rangwanta musu. Barkaji, ba a sassauta wa bid'a, ba a sassauta wa ɗan bid'a. Wannan shine. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya raba mu da sharrin bid'a. Yawa, ya raba mu da sharrin bid'a. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin ta. Yawa, ya tsare mu daga sharrin ta, ya kuma nisanta mu da ita, dan sharrin ta a cikin al'umma yana da yawa. Yana da yawa matuƙa sosai, yana da yawa matuƙa sosai. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Allah ya datar da mu. To wayannan wannan abubuwan sai ka ji abun kaman wani sabon karatu ne. Kar fa ka ce malaman ba san shi ba ne malam. Ah, sun sani. Wasu da yawa daga cikin su sun sani. Da idan aka zo ana karatun wani lokaci, wasu malaman sukan ce su ba su san wannan ba. Yawa, ai kamar lokacin da wani barna da ya faru a Saudiya, ɗaya daga cikin manya-manyan matasan malaman da muke tutiya da su a sunna a Najeriya ya yi wani ɗan bid'a a lokacin aikin haji. Yawa, ai wasu daga cikin su cewa suke wai su ba su san wannan maganar ba, ba su san wa'annan qawaid din ba da wasu malamai suka kafa akan mu'amala da ɗan bid'a da sauransu ba. Amma kaga wannan ai ci baya ne, ci baya ne, ci baya ne, ba ƙaramin ci baya ba. Saboda haka mu bayanin da muke yi shine a yi ƙoƙari a gyara, a gyara, a gyara. In aka gyara to sai a zauna lafiya. Idan an gyara sai a zauna lafiya. Amma sunna baya yiwuwa ta tafi a haka. Sunna baya yiwuwa ta tafi a haka. Sunna ba ta tafi a haka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Shimfiɗa na biyu, duk da lokaci ya ja, bari yi shimfiɗa na biyu. Hukuncin ta'aziyya. Shin ta'aziyya wajibi ne ko mustahabbi ne? Me wajibi? Wajibi shine ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Abinda idan mutum ya aikata shi zai samu lada, idan mutum ya bar shi kuma akwai zunubi. Wannan shine mene? Wajibi. Shine mene? Farilla. Ina fata an gane. Mustahabbi shine abin da an so ka aikata, in ka aikata akwai lada, in ka baka aikata ba ba zunubi. Ina fata an gane. In baka aikata ba ba mene? Ba zunubi akai. To kafin mu shiga cikin karatunmu, a jiya mun mika saƙon ta'aziyya ga ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, Allah ya mata rahama. Kazalika jiya da daddare nake gani akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai Wayanda suka gaji kujera na Sheikh Albani Zaria, a Sheikhul Allama Al-Muhaddith rahmatullahi ta'ala lahu, shine ɗaya daga cikin manya-manyan ɗalibansa kuma malamai a wannan ƙasa tamu, Sheikh Dr. Kabir Asgar. Mahaifiyarsa shi ma jiya Allah ya mata rasuwa. To muna mika saƙon ta'aziyya, Allah madaukakin sarki ya mata rahama, Allah ya karɓi bakoncinta. Muna mata addu'a da Allahumma ghfir laha warhamha wa afiha wa afu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha. Allah madaukakin sarki ya mata rahama, Allah ya bawa Dakta hakurin rashi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa aljanna ya zanto makomanta. To wannan kenan. To mu zo babin ta'aziyya. Shin wai ta'aziyya wajibi ne? Kun ji ma'anan wajibi ko? Kuma me matsayin zaman makoki? Shin zaman makoki al'ada ne ko addini ne? Wannan kenan. A batu akan ta'aziyya, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid rahmatullahi ta'ala lahu, wato ainihin hafizahullah, yana faɗa, yana cewa ta'aziyya da kake gani, ya ce ita ta'aziyya mustahabbun ne wa mandubun fil Islam. Mustahabbi ne, an so ne, mandubi ne a shari'ar musulunci. To amma yau idan da za a ce wani makwabcinka ko wani Allah ya masa rasuwa a ƙasar Hausa, a yanda Hausawa suke ɗauka, sai ka manta baka masa ta'aziyya ba, ko baka je kai ta'aziyyan ba, ka san mutane sun ɗauki abun kaman wajibi, har yakan dawo yana gaba da kai saboda baka masa ta'aziyya ba. Shin idan yanzu baka yi mutum ta'aziyya ba saboda ka manta ko wani abu ya shagaltar da kai, ya kamata ya fara gaba da kai? Ya kamata? Wannan bai da asali a musulunci, saboda ta'aziyya ba wajibi ba ne, ta'aziyya mustahabbi ne, ta'aziyya mandubi ne, ta'aziyya mandubi ne. In kai kana da lada, in baka yi ba baka da zunubi. Idan aka samu wasu suka yi, sun ɗauke maka, sun ɗauke maka. Ina ba ta gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To sai hukuncin zama. Zaman makoki bai da asali a musulunci, ba shi da asali, ba shi da asali. Malamai suna cewa ta'aziyya, zaman makoki, mutum ya zauna a yi masa, akwai ittijahi biyu da ya kamata mu kalla. Tijahi na farko shine malaman da suke ganin layar lishtima'u li ajli al'aza, malamai waɗanda suka gwada cewa ba shi halatta a zauna a waje domin karɓan makoki. Wa anna hadha al-ijtima' makruhun, kuma wannan zaman an kyamata a addinin musulunci. Wa huwa mazhabu Shafi'i, Imamu Shafi'i fahimtarsa kenan, Imamu Ibn Ahmad ibn Hanbal fahimtarsa kenan, wa kasirun min al-malikiyya, da yawa daga cikin malaman Malikiyya ka suke gani ba shi halatta ka zauna a dinga zuwa ana gaishe ka da sunan ana maka mene, ana maka mene, ana maka ta'aziyya. An gane? Sun bayyana wannan ne da asar da ya zo daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Kala yana cewa kunna na'uddu al-ijtima' ila ahli al-mayyit, ya ce mun kasance muna irga haɗuwa da zama a ƙofar gidan mamaci idan ya mutu, wa sani'at at-ta'ami ba'da dafnihi, da kuma ku zo ku zauna a kawo fiyo wata, a kawo tuwo, a kawo shinkafa ku ci bayan rasuwansa, minan niyahati. Yace wannan muna irga shi yana ɗaya daga cikin ihu a yayin da aka zo ma mutum da bayanin ɗan uwansa ya mutu wanda manzon Allah ya hana. Yace muna irga shi a matsayin sabawa Allah da sabawa manzon Allah wannan. Kaji wannan kenan. Saboda haka ya ce anna hadha al-amr lam yaf'aluhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zaman makoki Da tarewa a ƙofar gida, ‘yan uwa da abokan arziki su zauna, wannan ɗan siyasan ya zo, wancan malamin ya zo, wannan kazan ya zo. Manzo Allah bai aikata shi ba, wala ahadan min ashabi, haka ɗaya daga cikin sahabbansa. Fa huwa min al-muhdathat, yana cikin abubuwa da aka kirkire su aka saka a cikin addini. Wa fihi mukhalafatun li hadi salaf as-salih, a cikin haka akwai sabawa magabata. Alladhina lam yajlisu wa yajtami'u lil aza, wa'inda ba su zauna ba, ba su taru ba domin karɓar ta'aziyya. An ji wannan? Yawa. Imamu Shafi'i ya ce wato ainihin an kyamaci wannan. Imamu Nawawi ya ce ammal julusu lit ta'ziya, amma zama domin karɓar ta'aziyya, fa nassa Shafi'i wa sa'ir al-ashabi ala karahatihi, sun nuni akan karhancinsa da kyamarsa. Wanda suka ce bal yanbaghi an yansarifu fi hawaijihim, da zaran an yi mutuwa to kowa aka dawo ya koma zuwa ga ina? Zuwa ga bukatarsa. Faman sadafahum azahu, duk wanda ya haɗu da kai sai ya maka ta'aziyya. Wala farqa bainar rijali wan nisa'i fi karahatil julusi, babu bambanci tsakanin maza da mata akan mene? Akan wato ainihin zama. Ka duba Sharhul Muhazzab zaka ga wannan karatu. Imamu Turtushi yake faɗa, yake cewa, Imamu Turtushi kenan, Turtushi yake cewa ulama'una al-malikiyun, ya ce malamanmu na malikiya sun yi bayani akan at-tasaddi lil aza bid'atun wa makruhun. Ƙoƙarin zama da jiran masu kawo ta'aziyya sai sun zo, suka ce bid'a ne kuma makaruhi ne. Ba amma in qa'ada fi baitihi, amma idan mutum ya zauna a gidansa, aw fil masjid, ko mutum ya zauna a masallaci bayan sallah, mahazunan, yana zaune ne bisa damuwan rashin da yayi, min gairi an yatasadda lil aza, ba yau zauna ba ne dan mutane su zo su kawo masa ta'aziyya ba, fala ba bi, babu laifi akan wannan. To wannan shine dalilin da ya saka kuka gani lokacin rasuwan Dr. Idris Abdulaziz, mutane sukan zo, ba wai zama ake yi a ƙofar gidansa ba yadda wasu ke fahimta ba, a'a. Idan mutum ya zo wani lokaci daga wani gari, to a lokacin ne ma za a kira a ce wane kana kusa ne, ka zo ku gaisa da wane ya zo maka ta'aziyya, shikenan sai ta'aziyya sai koma. Ko kuma idan aka yi sallan azahar, daga inda muka yi sallan azahar muka zauna a wajen, to sai wani ya zo, sai wani ma ya zo, sai wani malami ya zo, sai wani malami ya zo, shine kaga ana ta taruwa. Amma wallahi tallahi ba zama aka yi domin zaman makoki ba, wallahi tallahi ba zaman makoki aka yi ba, kuma Allah shaida ne akan wannan. Amma hakan bai wofanta daga wasu kurakurai ba. Kurakuran shine a zo a ta ɗaukan hotuna, a zo a yi ta mene, a yi ta me, a yi ta yin videos. Idan mutum ya zo dan Allah ne ba sai yin bidiyonsa ba. Yawa. Amma idan ya zama da za mu zo makaranta a gaba, in ya zama da aka zo wajen ta'aziyyar waɗanda aka musu mutuwan, sai aka zo aka ba su shawari, aka musu nasiha, aka musu haƙuri, aka ba su haƙuri, shikenan. A fa lokacin sallah ba fa ku tare a cikin gida a ƙofar gidanku kuna jiran wannan kwamishinan ya zo, wannan mai kuɗin ya zo, wannan talakan ya zo, a yi abinci a ba da ruwa ba. Wannan bid'a ne, wannan bid'a ne, wannan bid'a ne. An ji wannan? Wannan kenan. So saboda haka sai ya ce, Imamu Turtushi yake faɗa, sai ya ce fala ba'asa bihi, ya ce wannan babu laifi akai. Fa innahu lamma jaa annabi sallallahu alaihi wa sallam na'ayu Ja'far, lokacin da manzon Allah rasuwan Ja'far, labarin rasuwan Ja'far ya zo masa, jalasa fil masjid, manzon Allah ya zauna a masallaci, mahazunan, yana cikin tashin hankali da bakin ciki, wa azabun nas, sai ga mutane suka zo suna mene, suna gaishe shi. To wannan dalilin ne ya saka a masallaci ya halatta ka zauna idan an yi sallah, sai mene, sai a zo a maka ta'aziyya, babu laifi a kai. Amma ka ajiye taburma a ƙofar gidanka, mutane suna taruwa, wannan kwamishinan ya zo, wancan kwamishinan ya zo, kana baza capacity, wannan kuskure ne, ya saba wa da'awar sunna wannan. Wai kuna fahimtar karatu malam? Saboda haka zaman makoki bai da asali addinin musulunci. Zaman makoki bid'a ne. To amma idan ka sa wa kanka zaka zauna, akwai maganganu da malamai suka yi a can gaba, Sheikh Ali bin Baz ya faɗa, ya ce shin zaman al'ada ne ko addini ne? Idan ka ɗauki zaman a al'ada ba addini ba, to da yiwuwar halaka iya samun dama dama. Me dalili shine duk wanda ya zo ka gaya masa, Abin da ya kawo shi zama, abin da ya kawo shi kuna zaune a nan ne ba a matsayin addini ba, kuma idan ya zo ba zai samu lada ba. Ka faɗa masa haka. Abin da ya ba lada zaman al'ada kuke yi. Ina ba za fahimta. Wannan ana magana akan gama garin mutane kenan. Amma malamin sunna mai karantar da sunna ya kamata ya zauna? A'a, bai kamata ba. Ai bai kamata ba. Wannan labari ya kai masa ya ji, ya kira ka a waya ko ya zo ya maka ta'aziyya, shi ne tafi abinsa. Shi yasa Allah ya ji kan malami daga cikin malamai a ƙasan nan. Malami na sunna, malami ne tsayayye, shine Sheikh Abdulrazak ya yi fam, Allah ya ji kansa ba dan ya rasu ba. Lokacin da aka yi masa rasuwa, ina zamanin mahaifiyarsa ne lokacin ta rasu nake tsammanin. A lokacin ina Abuja lokacin da abin ya faru. Muka tashi bayan an yi sallah tukunna muka ji labarin ya zo mana. Wallahi mun kai kusan so biyu muna abin nan ɗin za mu je mu yi masa ta'aziyya, wallahi ana ce baya nan. Ni labarin da ya zo mun, yadda labarin ya zo mun, cewa aka yi ma saboda gudun kar a zauna, sawai aka tattara kujerun falonsa gaba da aka mini aka shigar da su cikin gida, aka tattara su, kuma ya tafi damuwarsa. Bai ma zauna ba, ballantana ku zo ku baza capacity. To wannan shine sunna. Wannan shine sunna, wannan shine karantarwar sunna. Malam, karantarwar sunna ana yin ta ne ana dabbakawa, ba wai ana karantawa wa mutane ba ne dan mun kai mu karanta, amma mu abun ba zai aiki akan mu ba, mun zama sha'abullahi muhtar ba. Wannan ba shi ba ne da sunna ba. Yawa, saboda haka da aiki, da aiki. Allah ka shiryar da mu. Allah sai dai mu yi abin da za mu iya kawai malam. Yawa, sai dai mu yi abin da za mu iya. Allah ya shiryar da mu. Ka ji wannan? Saboda haka manzo Allah sai ya zauna Ja'far, aka zo aka yi masa ta'aziyya na Ja'far a ina? A masallaci. Da aka kai ma ka zauna a masallacinka bayan sallan azhar ko la'asar in ka yi sallah, mai son ta'aziyya zo ya maka, daga nan ka kama gaban kanka. Yawa, ka kama gaban kanka. Yawa, shi yasa wancan shekara muna tsakiyar rigimar da'awar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah madaukakin sarki ya rasuwa wa yata. Wallahi tallahi akwai wanda har yau ba sani ba. Yawa. Har yau wallahi ba sani ba. Malam. Yawa. Sai daga baya wani yake sanarwa. Tukunna. Da aka zo aka yi mata sallah aka watsa, duk wanda ya zo ce masa babu zama. Ba ma za ka same ni ba, na tafi damuwa na. In ka zo ma sai an nemo ni. Yawa. To da'awar sunna dabbaka ta ake, aiki ake yi da ita. Malam. Aiki ake yi, ba wai maganan karantawa ake a bar mutane ba. Ku aikin ba, ku ka abin da ku karanta ba zai aiki akan ku ba. Haka ake yin da'awar sunna, haka magabata suka rayu, haka suka rayu, haka manzo Allah ya rayu, haka sahabban suka rayu. Ku hana holewa, ku kuje ku hole. Ku hana hutawa a ƙasashen Turai, ku kuje Turai ku huta. A Allah ya sawake. Allah ya sawake. To wannan shine mene? Wannan shine yanayin yadda ake yin ta'aziyya. Ka duba littafin Al-Hawadis wal Bid'a, zaka ga wannan bayani. An ji wannan? Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Usaimi At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu ya ce, bin nisbati li ahli al-mayyit la yushra lahum al-ijtima' fil bayt. Ma'abuta ‘yan uwan waɗanda suka wanda ya mutu ba a sharɗanta musu su zauna a gida ba domin karɓan me ta'aziyya ba. Li'anna hazihi addahu ba'da salaf min an-niyaha, saboda wasu daga cikin magabata sun ƙirga wannan a matsayin karɓan kuka wa mutuwa. Yawa, innama yughliquna al-bayt, abin da ake so shine ku kulle gidanku, ku watse, kowa ya tafi neman abincinsa. To amma an kiya karantar da mutane, yau za a yi mutuwa a gida, wani na mutuwa, an zo an kai shi, sai a zo a nemo kanninsa, a nemo babbansa, a nemo kawunsa, a ɗan kuɗin haɗo 3,000 3,000 saboda da mu yi abinci masu zuwa. Malam, ba haka ake yi ba? Haka koyarwar musulunci ne? Haka addini ya koyar? Wannan ba addini ba ne. Ku ɗin wanda ake neman 3,000 a muku shinkafan, ko aka ce ku dafo daga gidanku ku kai gidan. Wannan shine koyarwar musulunci. Saboda haka sai an ilmantar da mutane, sai an koyar da su tukunna.
Su gane addini yadda yake, su gane addinin yadda yake. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan bayani ne da ya kamata al'umma su fahimta, a karantar da su, a tarbiyyantar da su, a karantar da su, a tarbiyyantar da su, karantar da su, a tarbiyyantar da su. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. A ga malaman da suke yin ɗan tasahul da sassauci akan maganan zama ɗin, ana kafa hadisi ne da hadisin Wa'il, Abi Wa'il, da yake cewa lamma mata Khalid ibn Walid, lokacin da Khalid bin Walid ya rasu. Ka san Khalid bin Walid akan gadonsa ya rasu. Duk jaruntansa da yaƙin da yayi ɗin nan da hatsarin da ya shiga, akan gadonsa ya rasu. Yace ijtama'na niswatu Bani Mugira yabkina alaihi, sai mata na Bani Mugira suka haɗu suna masa kuka. Faqila li Umar, sai aka ce wa Umar, arsil ilaihinna fanhahunna, aka ce ka tura a hana su, suna ta ihu suna kuka. La yablugaka anhunna shay takrahu, babu wani abu wanda zai zo maka wanda zaka kyamata daga gare su. Faqala Umar, sai ya ce wa ma alaihinna an yuhriqna min dumu'ihinna. Umar ya ce me yasa ba za su zubar da hawayensu ba ala Abi Sulaiman, akan Khalid bin Walid? Ma lam yakun naq'un, babu laifi idan har ya zama na kukansu bai kasance naqa ba ne. Menene annaqa? Shine at-turabu ala al-ra's, a dinga kuka ana iwa, ana iwan kasa, ana watsawa a kai, mun shiga uku shikenan. Yace dai babu wannan to su yi kukansu, saboda ya cancanci a zubar masa da hawaye. An ji ɗaya. Yace aw laqlaqatun, ko kuma suna ihu da sauti da ihu na an shiga uku, wannan kuma musulunci ya hana. Ko suna yaga tufafinsu, wannan musulunci ya hana. Da'awa bi da'awar jahiliya musulunci ya hana shi. Kina ashe babu laifi ka zub da hawaye saboda amma mutuwa, babu laifi ka yi kuka dan amma mutuwa, amma musulunci ya hana mene? Da'awa irin ta jahiliya. Wannan bayanin ya zo akan cewa wannan hadisi yana da cikin al-musannaf da sanadi wanda yake sahihi, wanda wato ainihin Abi Wa'il ya rawaito shi. To wannan ne ya saka da hadisin da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa annaha kanat idza mata al-mayyit min ahliha fashama li dhalika an-nisa thumma tafarraqna ila ahliha wa khassatiha amarat bi burmatin min talbinatin fatubikhat. Tace idan aka yi rasuwa a zamanin manzon Allah, tace mata sukan taru. Idan mata suka taru a cikin gida, sai manzon Allah sai ayi umarni da mene? Da wato ainihin talbina. Sai ta sa hada mata talbina. Fasubbatil talbinatu alaiha, idan aka kawo wannan gari na talbina sai ta zuba zuma a cikin sa. Sun makala ta ce kulna minha, sai ta ce ku ci. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, tace domin na ji manzo Allah yana cewa al talbinatu mujimmatun li fu'adil marid, lalle talbina tana wato ainihin kawo waraka wa marar lafiya, takan ƙara masa wato ainihin karsashi da jiki. Tazhabu bi ba'dil huzn, tana tafi da wani sashi ne na bakin ciki. To kaga kenan da wannan ya saka suke ganin cewa su a fahimtar su za a iya samun waɗanda da su zauna. To amma hadisin sun manta da yana magana kan mata ne, ba kan maza a cikin gida ba. Mata kuma cikin gida suke zama, ba waje suke zama ba. Haka ne? To saboda haka ko yayi ka je ka dawo ta hanyar da zaka samu abin da zai halatta maka zama din, ba za ka samu hadisi mai ƙarfi wanda manzon Allah ka samu ya zauna ba shi. Ko da an samu wasu sun aikata, to tunda manzon Allah bai zauna ba a rasuwan ƴaƴansa, sahabban annabi ba su zauna ba a rasuwan ƴaƴansu, tabi'ai ba su zauna ba, to abin da ya kamata shine ka nisanta kawai domin samun zaman lafiyarka. Saƙon shine ta'aziyya ba wajibi ba ne, mandubi ne. Idan mutum ya ma ta'aziyya, ka karɓa ka masa addu'a. Idan bai maka ta'aziyya ba, kar ka ce da ka yi gaba da shi. Sharrin gaban ya fi illar rashin ta'aziyyan da ba a maka ba. Ka ji ɗaya? Abu na biyu, zaman makoki ba shi da asali a musulunci. Zaman makoki da malamanmu na sunna suke yi ta ƙofa, ta windo, ba ta ƙofa ba.
Su kafa wannan malamin ya zo, har ɗan bid'a ya zo ya karanta Salatul Fati akan ɗanka ya rasu, ya karanta Salatul Fati akan babanka ya rasu, ya karanta akan Salatul Fati akan mahaifiyarka ta rasu a matsayin ka na malamin suna, wallahi ba daidai ba ne wannan. Ku katange yan bid'a da zuwa yi muku ta'aziyya, ku katange su, ku musu katanga da ku. Wannan kenan. Idan ya zamana riko da sunnanka bai kai ka iya katanga wa ɗan bid'a ya zo maka ta'aziyya ba, to in ya zo maka ta'aziyya kar ka taɓa yadda a muku bidiyo kai da shi. Idan ya zo yi dan Allah ne, ba bidiyo, ya kama hanya ya tafi abinsa, saboda shi bidiyon wani sako zai isa. In ta'aziyya ya zo maka, ya zo ya maka babu ɗaukan hoto, dan ɗaukan hotonsa a wajen ta'aziyyarka wani sako yake so ya isar, daga mubtadi'un ya koma muqtadi, daga shi ɗan bid'a ne a koma ana koyi da shi, kaga ya cika da yaki. Malaman mu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Inna hadha ad-din amana, inna hadha ad-din amana, fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Wannan addinin amana ne. Ku yi dubi, ku tsaya tsam, ku tsaya da hankalinku, ku duba ku gani a wajen suwa za ku karɓi addinin ku. Waye wanda za ku bashi amanan addinin ku? Wa zai riƙe muku addinin ku da ya kamata? Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka mu dai namu faɗa muku, in ji Malam Sa'adu Zungur, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Wannan shine, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Saboda haka wannan shine saƙon. A gyara. Ahlus sunna su ji tsoron Allah su gyara. Su tsoron Allah ku gyara. Kada wani malamin bid'a ya taso ya zo ma ta'aziyya, ka bari yayi bidiyo a wajen ta'aziyyarka, ka bari yayi hoto kai da shi a wajen ta'aziyyarka. Karka yadda da wannan, kar ka yadda. Yana so yayi amfani da dama ne daga matsayinsa na al-mubtadi ya koma al-muqtadi, daga dan bid'a ya koma ana koyi da shi, ya koma ana koyi da shi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafi mana. Allah ya maida malaman mu akan turba na sunna. Allah ya maida al'ummar musulmi akan karantarwar sunna. Allahumma raddal muslimina ila dinihim maraddan jamila. Allahumma raddal muslimina ila dinihim maraddan jamila. Allahumma raddal muslimina ila dinihim maraddan jamila. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata, ban sani ba akwai mai tambaya? Na.
Malam, yau halaccin sa turare mai alcohol.
Turare mai alcohol a cikinsa, turaren da aka sa masa sinadari na giya, asalin giya din.
Alcoholic, akwai turarukan da ake sa alcoholic.
Eh, to ai ka san sai mun san asalin sinadarin kalman alcohol. Sinadarin menene shi?
Sinadarin ina ganin giya ne.
Sinadari ne na me?
Na giya.
A'a, ai kaunin alcohol sinadari ne fa mai faɗi, sinadari mai faɗi. Shi manzo Allah sallama ya hana shan giya da mu'amala da mene? Da giya. To amma sinadarin alcohol idan an saka a cikin turare, gaskiya ni ba zan iya ba da fatawa saboda ban san sinadarin me ake nufi da shi ba. Ana nufin ya bugar ne? Ana nufin ya zamo giya ne? Ko kuma a sinadari ne da aka masa suna da alcohol, amma wani sinadari ne na daskarar da wani abu wanda kar abun ya lalace? Kaga wannan sai mun nemi masana akan abu. Yawa, man takallama fi gairi fanni fakarata bila jahi, in ji malamai. In kai magana kan fannin da baka san shi ba, ka zo da abun mamaki. To saboda haka yanzu sai dai da mu da ku mu je mu yi bincike. Alcohol da ke cikin turare, shin alcohol ne na bugarwa irin na giya? To sai mu duba malamai mai suka ce akan mu'amala da irin wayannan abubuwa. Amma idan ba alcohol ne na giya ba, kaga baka da damar da zaka iya mene, karhanta shi ko ka mene, ko ka haramta shi, alhalin bashi da alaka da batu na mene, na giya din. Yawa, saboda haka sai na san asalin sinadarin menene shi tukunna kafin mu iya ba da magana akan sa. In ba mu da magana akan sai mu duba malamai ne suka yi magana akan sa da hukuncinsa. Saboda haka ni a yanzu gaskiya ban sani ba hukuncinsa ba, kuma ba zan iya ba da fatawa akan sa ba ma. Sai mun yi bincike tukunna ko mun tambayi malaman mu na gaba. Allah ya datar da mu. Na wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Malam, Ubangiji Allah ya saka da Allah ya sa a mizani.
Amin, amin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Amin, amin. Na.
Malam, dangane da zaman makoki,
Na dangane da zaman makoki.
matan da suka zauna a wancan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam,
Na matan da suka zauna a zamanin manzon Allah suka shiga cikin gida Da wannan asar din na Da irin matan yanzu.
suka shiga cikin gida da Kuma matan mu irin na yanzu, malam. In aka duba fa gaskiya, zaman mata ma a cikin gidan yanzu ba ƙaramin matsala ne ba, saboda ba wani abubuwan alheri ake ba, sai dai maganganun banza da wofi da shauransu.
Na. Su ɗin ma ba suna halattawa ba ne, an ce sun shiga sun zauna ne. Abinda ake dubawa, khairul hadi hadi Muhammadin. Shin manzon Allah da aka masa rasuwa, matan sun zauna gidansa? Sun zauna? Ba su zauna ba. Abubakar sun zauna? Umar sun zauna? Shikenan. Sai a bari. Amma ba laifi ba ne dan idan sun shigo ta zo ta dan yi ta'aziyya, sun dan tazo sun tafi abin su, shikenan. An ce mata ga ruwa ki dan sha, shikenan. Amma na maza bai da asali. Ko na minti da ba shi da asali. Wannan kenan. Ina ba za an gane ai. Wannan shi saboda haka ba za a yi dubi zuwa ga matanmu da tarbiyyarsu ba a yau. Za a yi dubi ne kawai zuwa ga mene matsayin abin a musulunci. Matan ku kuma ku ne kamata ku musu tarbiyya, ku musu gargaɗi. In da ta je ta, to ya ga mata idan kika je kina gama musu taziya ki dawo, shikenan, ba zama. Shikenan, magana ya kare. Ta je ta share, a kawo shinkafa ta ci, a kawo taliya ta ci, har ta tana zaɓe dan bu ne aka kawo daga can gidan kowanne ne a gidan mutuwa. Yawa. Tana jira sai an kawo taliya tukunna mai dama dama ta ci. To nan ba daidai ba ne. Allah ya samu dace. Na. Amin amin. Na, ina ga shikenan ko? To Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya sa mu wanye lafiya. A kamar yadda na sanar a wancan sati din, insha Allah ta'ala, a karatu da muke na Aqidatul Bawshawiyya baina shatihin wal munsifin, mun dakatar da shi saboda karatuttukan sun dan yi yawa. So wancan littafi wanda na buga mai taken Aqidatul Bawshawiyya baina shatihin wal munsifin, mun dakatar da karatunsa, mun mai da karatun mu iya ranar Alhamis ne kawai yanzu. Idan mun yi Alfaqi wal Mutafaqi, to shikenan insha Allah ta'ala, sai kuma ranar Talata karatu da muke na usulus sunna a can masallacin, shi kawai zai dinga gabatuwa. Sai kuma karatu da ake a majalisi na Dr. Tauhidi rahimahullah na Aqidatul Tauhid, wannan to insha Allah ta'ala shi ma zai ci gaba da gudana. So amma dai wannan karatu na Aqidatul Bawshawiyya, insha Allah ta'ala mun dakatar da shi zuwa wani lokaci, ko mun gama wannan littafin za mu gani shi za mu ɗauko ko wani za mu ɗauko mu saka. Kuma da yake dama ban gama littafin ba, ina rubutu akai. Muna yin rubutu ne muna karantawa, da buƙata ya kawo haka. To kaga wannan zai ba da dama insha Allah ta'ala akwai topic kusan guda huɗu wanda ban kammala su ba cikin littafin, ina rubutun su ne. So insha Allah ta'ala idan an gama, in Allah da zan fitar da littafin. Kuma bukatuwa ya kai ma matakin a fitar da na farko da na biyu, saboda bana so hajam din sai zama na da girma sosai inda kowa zai iya samun dama ya mallaki littafi din, ya zama bai yi tsadan da zai iya fin ƙarfin mutane ba ko da an sa shi a kasuwa, kowa zai iya saya in Allah ya yarda insha Allah. Kazalika mun yi bayani da shi wanda muka yi magana da shi akan wancan littafi da kwanakin bayan sanar, a littafi mai taken Bayan Na Musulunta. Akwai littafi da na buga shi mai taken Bayan Na Musulunta wa Sabbin Musulunta. Yana da fa'ida matuka sosai, musamman ga waɗanda suke yin da'awa na musuluntar da mutane. A ciki akwai isharar na wanda ya musulunta a matakin farko me ya kamata kafin ya iya karatu, me za a lakana masa, kafin ya iya Fatiha me ya kamata ya yi, sannan kuma ya musuluncin yake. Musulman da wayanda suke musulunta cikin Kiristoci, sai a zo daga baya a zo su cikin Kiristocin wasu su zo suna musu tsafe-tsafe ko su tura musu ƙungiya na secret society ko na abu makamancin haka. Ya za a yi idan mace musulma ta musulunta ko wanda ya musulunta ya zo yana fama an masa asiri ko wani abu, ya za a yi a warware? Duka wannan na yi bayani a kansa, kuma an warware ta hanyar da mutum zai iya yin wani abu. Kuma muka buɗe ƙofa a buɗe tun kusan shekara 3 baya akan dukkanin wata sabuwar musulunta da aka samu bayan ta musulunta samu kanta a hali irin na jinya ko na jinnu ko aka mata asiri, to mu ƙofar mu a buɗe yake, free muke musu abin nan, muke musu wato ainihin jinya wannan. So wannan kofan a buɗe yake, wannan kenan. To wannan littafin insha Allah ta'ala shi ne yake an riga an kammala, muna bayanin Allah yadda insha Allah ta'ala zai fita kwanan nan. Sai littafi mai taken Hikima Fitilan Mai Hankali, wanda da ake sawa a gidan rediyo Albarka. So muna shi ma akwai hikimomi guda 100 a cikinsa, wanda wannan shi ma ya riga ya kammala insha Allah. So immediately kwanan nan Allah yadda za mu fitar da littafi din Allah yadda. So wanda yake da buƙata zai iya nema insha Allah ta'ala. Saboda a tsarin fitar da littafi din ba wani lancin da za mu yi. Eh, a ba wani maganar lancin mana. Za mu fitar da shi ne wanda yake da buƙata ya je kasuwa ya saya, ko kuma ya zo Islamic Center ya saya. Wannan kenan. Saboda mun fahimci a cikin shi kanshi maganar lancin din ma akwai barna sabuwa da aka kawo ta. Akwai batu na ci da addini. Da na taɓa yin magana kan cewa za a yi lancin din a lokacin da wasu suka ba da shawari. To na zo na hangi abubuwan sai na fahimci kusan maganar lancin din zalla ana yin sa ne akan neman kuɗi kawai. Ba ana yi ne don me da littafin ya shara ba.
To tunda batu ne na neman kuɗi, bai kamata ya zama ko da yaushe malamai da ɗaliban ilimi su zama su 'yan jari hujja ba ne, neman kuɗi ne ko a gaban su ba. Yawa. Saboda haka idan mun cire wayannan littattafan guda biyu dai sun zama ready, wanda yake neman su zai iya zuwa Islamic Center makarantar mu ya saya. Yawa, ko kuma idan an gama bugawa za mu yi ishara akan bookshop ɗin da zaka je ka samu. Musamman bayan na musulunta yana haɗe ne Hausa da Larabci. Hikima fitilan mai hankali hikimomi ne da Larabci da Hausa aka fassara su wanda suke nan. So mutum zai iya nema domin ƙara wa kansa rasidi na fa'idodi da sauransu wanda za su taimake shi insha Allah ta'ala. So wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya, Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم جنبنا البدعة. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah madaukakin sarki ya kai mu wani sati da rai da lafiya.